Kasan su 'yan Shi'a, duk abin da yake sunna, to su kuma nasu saɓanin haka ne.
'Yan magana suna cewa idan mafaɗin magana wawa ne, to ai shi mai sauraron ta ba lallai ya zama wawa ba. Ko kun san waɗannan mutane da suke ɓaɓatin sunna, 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 a haƙiƙanin gaskiya ba wai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke riko da ita ba? Suna bin son zuciyarsu ne da ƙungiyanci da kuma ƙiyayya ga 'yan Shi'a. Ba wai bane ba, domin ko waɗannan mutanen yana daga abin da suke ƙudurcewa ko abin da suke aikatawa wajen hukunci da aikata hukunce-hukuncen addini, cewa duk abin da ya zamanto ya yi daidai da wato abin da 'yan Shi'a suke yi, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbata yana aikata wannan abin kuma addini ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka ce muddin 'yan Shi'a suna aikata wannan abin ya zama shi'ari, take da alama ga 'yan Shi'a, suka ce wannan abin za a bar shi ne, ba za a aikata shi ba. Suka ce sunna ne barin aikata sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama matuƙar wannan sunna ta yi daidai da abin da ya shahara a wajen 'yan Shi'a. Tabbas wannan ba kage ba ne, wannan ne abin da suka tafi a kansa, ko da yawa daga malaman suka tafi a kansa. Bari mu ba da misali daga cikin waɗannan malamai nasu da suka sarraha wannan magana ɓaro-ɓaro, ba wai ƙage ba ne kamar yadda su suke mana ƙage, a'a, wannan abu ne tabbatacce a cikin littattafansu. Misali, Ibn Taymiyya Alharrani a cikin littafinsa Minhajus Sunna, wato Minhajus Sunna Al-Umawiyya, a juz'i na 2 shafi na 147, yana magana akan wato tashabbuhi, kamanceceniya da 'yan Shi'a, inda yake cewa: wa min huna ذهب من ذهب من الفقهاء إلى ترك بعض المستحبات إذا صارت شعارا لهم. Yake cewa ai daga nan ne wato wasu daga cikin malaman fiqihu, fuqaha'u, suka yi fatawa akan cewa wato ana barin aikata mustahabbi, abin da ya tabbata akwai lada a cikin aikata shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idza sarat shi'aran lahum, idan wannan aikata wannan aiki na lada ya zamanto cewa wato alama ce ta dan Shi'a, 'yan Shi'a suna aikata irin wannan aikin. Fa innahu wa in lam yakun tarku wajiban lidhalika, yake cewa ko da ku barin wannan aikin wajibi bai zama wajibi ba saboda hakan, lakin na fi izhari dhalika mushabahatan lahum, yake cewa amma aikata irin wannan aikin na mustahabbi saboda 'yan Shi'a suna aikata, yake cewa to ai zai sa ka zamanto kai ma kai kamanceceniya da 'yan Shi'a. Yake cewa fala yatamayyazu sunniyu min ar-rafidi, yake cewa a wannan hali zai zamanto ba a bambance dan Shi'a da rafidi ba, ba bambance dan Sunni, Ahlus Sunna wal Jama'a, da dan Shi'a ba. Yake cewa wa maslahatu tamayyuz anhum li ajli hijranuhum wa mukhalafatihim a'zamu min maslahati hadha almustahab. Yake cewa maslaha a bambancewa da raba gari tsakanin 'yan Shi'a da ƙaurace musu ta fi girma daga maslahan mustahabbi, wato bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aikata abin da ya tabbata daga manzon Allah na mustahabbi, wato ainihin maslaha aikata sunna ko maslaha bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin aikata aikin mustahabbi bata kai maslaha saba wa dan Shi'a ba. Ma'ana saba wa dan Shi'a ta kowane hali shine addini, ba wai bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wa huwa alladhi dhuhiba ilayhi يحتاج إليه في بعض المواضع إذا كان في الاختلاط والاشتباه مفسدة راجحة على مصلحة فعل ذلك المستحب. Yake cewa wannan ra'ayi da waɗannan malamai suka tafi da shi, inji suka tafi akan sa Ibn Taymiyya, yake cewa ana buƙatar sa, domin kuwa in dai zaman to cakuɗuwa da ɗan Shi'a da kamanceceniya da ɗan Shi'a akwai mafsada, ɓanna a ciki, a bar rinjayarwa ga maslaha, to dole a ba aikata mustahabbi, wato a rinjayar da saba wa dan Shi'a, a ba aikata aikin mustahabbi wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma wannan shine da yawa a cikin fatawoyin malaman su. Misali, ɗaya daga cikin malaman su, Muhammad dan Abdurrahman ad-Dimashqi, a cikin littafinsa Rahmatul Umma fi Ikhtilafil A'imma, sanannen littafi ne. A cikin wannan littafin me yake cewa? Yake cewa as-sunnatu fil qabri at-tasdihu. Yake cewa abin da ya tabbata sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan mutum ya mutu za a yi masa kabari, to in an binne shi a yi tasdihin wannan kabarin, a shafe shi, a daidaita shi. Wa huwa aula min at-tasnimi. Yake cewa wato shi tasdihi, daidaita kabari da shafe shi, a yi lebur da shi, yake cewa aula min tasnimi, shi ya fi cancanta da dacewa da sunna, min tasnimi, da yi wa kabari wato tozo kamar tozon raƙumi, shine at-tasnim, kamar yadda ya shahara a wajen Ahlus Sunna, in za su yi kabari su yi mai tozo. Yake cewa to ai asali a sunna ba wannan bane ba. Ala rajihi min madhhabi Shafi'i, yake cewa a bisa rinjayarwa ga mazhabar Shafi'iyya cewa kabari ana yin sa ne wato ai daidaita shi, ba ai tozo da kabari in an binne mutum ba. Wa qala thalatha.
Yake cewa 'yan uku sun faɗa, yana nufin Abu Hanifa da Maliku da Ahmad dan Hanbali. Yake cewa at-tasnimu aula. Su kuma suka ce a'a, yi wa kabari tozo shi yafi dacewa, la'anna tasdiha sara min sha'ari Shi'a ko min sha'air Shi'a. Suka ce saboda dalilin su na cewa wa kabari tozo ba wai saboda fa ya tabbata daga Annabi ba ne, akasin haka ne tabbata daga Annabi, amma dalilin su shine la'anna tasdiha, saboda wato yi wa kabari tozo, a daidaita kabari da yin wato shafe shi in an binne mutum, yake cewa min sha'air Shi'a, wai yana daga alamu wato ainihin na yan Shi'a. Yan Shi'a ne suka binne mutum suke yin daidai da yadda ya zo da sunna daga sunna Annabi. To mu dan mu saba wa yan Shi'a, duk da ya tabbata daga Annabi, wato a ringa yi wa kabari tozo. Amma abin da ya faɗa yake cewa as-sunnatu fil qabri at-tasdih. Amma su sai suka ce saboda 'yan Shi'a suna yi wa kabari tasdihi, to mu ba za mu yi wa kabari tasdihi mu daidaita shi ba, a tozo za mu saba wa 'yan Shi'a, wato ainihin mu saba wa Annabi dan kurin mu bakanta wa 'yan Shi'a. La ilaha illallah. To ina sunnar take? Wannan magana ta zo a cikin littafin wato Rahmatul Umma fi Ikhtilafil A'imma, shafi na 155. Haka na a cikin sanannen littafin nan wato ainihin na Hanafiyawa, Al-Hidaya, sharhi ga littafin Bidayatul Mubtadi'i, sanannen littafi ne na Hanafawa, wanda wannan mai littafin shine Burhanuddin Abul Hasan Rushdani. Yake cewa a cikin wannan littafi na Alhidaya, almashru'u, yake cewa abin da yake an shar'anta shi, shar'antacce, ya tabbata addini, at-takhattum bil yamin, wato sanya zobe a hannun dama shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sanya zobe a hannun dama. Lakin yake cewa amma lamma takhadhat rafidatu adatan ja'alna takhattuma fil yasari. Yake cewa to amma saboda Rafidawa, wato yan Shi'a, sun riƙi sanya zobe a hannun dama, yan Shi'a su suke sa zobe a hannun dama, to sai mu kuma muka saba wa yan Shi'a, muka saba wa yan Shi'a, wato ainihin muke sa zobe a hannun hagu. Amma abin da ya tabbata a sunna, kamar yadda yake da yawa a cikin ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sunna shine ka sa zobe a hannun dama kamar yadda yan Shi'a suke. Amma su suka ce a ringa sa zobe a hannun hagu. Me yasa? A saba wa yan Shi'a, bayan sun safa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da ya tabbata sanya zobe a hannun dama shine sunna Annabi. Hakanan shahararren malamin nan Abdullahi al-Maghribi al-Maliki, ba Malike ne, a cikin littafin nan nashi Al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, littafi ne sananne wanda a ciki shi ma ya kawo yin kabbarori biyar ga sallar gawa. Yake cewa inna Zaidan, sahabi Zaidu, kabbara khamsan ala janaza, ya yi kabbara wato biyar akan janaza lokacin da yake sallar jana'iza. Qala, ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yukabbiruha. Ni ne na ce wa alihi wa sallama. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance kabbara biyar yake yi ga gawa. Wa hadha al-madhhab al-an matruk. Yake cewa to sai dai wannan fa mazhaba, wato bin manzon Allah ayi kabbara biyar, yake cewa abun bari ne, ma'ana an daina, a daina bin, ayi wa daina yi wa gawa kabbara biyar, la'annahu sara alaman alal qawl bil rafd. Yake cewa saboda ya zama alama ta wato wanda yake dan Shi'a ne. La ilaha illallah. Abin da ya tabbata ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya zo daga Ahlul Bait, gawa sallah biyar, kabbara biyar ake mata, sanannen abu ne. Amma waɗannan mutane sai suka yi fatawa da a ringa yi wa gawa kabbara huɗu, kuma kabbara huɗu sallar munafikai ce, munafikai ake yi wa raka'a huɗu a sallah. Amma yanzu abin da suke yi kenan. Me yasa? Saboda a saba yan Shi'a kurun, ba wani dalili bayan wannan, bayan sunna Annabi ne yin biyar din. Haka ne idan da zaka koma cikin littafin Al-Mughni, sanannen littafi ne na Ibn Qudama Al-Hanbali, a juzi na 1 shafi na 316, Ibn Qudama me yake cewa? Cewa yake qala Shafi'i wa Ahmadu wal Hakamu wa Ishaq, waɗannan gima-giman malaman Ahlus Sunna, da Shafi'i da Ahmad dan Hanbali da Hakam da Ishaq dan Rahawai, me yake cewa? Yake cewa sun ce almasu alal khuffaini aula min al ghasli, wato ka shafi khuffi yayin alwala shi yafi da ka wanke kafa. Me yasa wannan fatawa tana da wani dalili? Ba ta da wani dalili sai ƙiyayya ga 'yan Shi'a. Sai yake cewa lima fi min mukhalafati Shi'a. Sirrin wannan fatawar suka ce ai saboda a ciki akwai saba wa 'yan Shi'a. Saba wa 'yan Shi'a shine sirrin yin wannan fatawa, babu wani abu a ciki. Kan ma a wanke kafa, a shafi khuffi dan a saba wa 'yan Shi'a. Ba 'yan Shi'a sun ce a shafi kafa ba, ka a shafi khuffi, to ku kuma ku shafi khuffi dan ku saba wa 'yan Shi'a, kan ma ku wanke kafa. Aka rinjayar da shafar hufi akan wanke kafa. Saboda menene? Saboda kurum a saba yan Shi'a, kuma an san cewa wannan ba daga manzon Allah ya zo ba.
Wannan fatawar da aka an san ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta zo ba. Haka na akan mas'alar sakin jelan rawani ta ɓangaren dama, shi ma wannan sai da aka saba wa 'yan Shi'a. An sa abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a saki jelan rawani ta ɓangaren dama, amma shi ma wannan matsala sai da aka ce a saba wa 'yan Shi'a a ringa sakin jelan rawani ta ɓangaren hagu, domin haka 'yan Shi'a suke yi. 'Yan Shi'a suna yin abin da ya tabbata daga sunnan Annabi. In mutum ya koma cikin littafin Sharhul Mawahibul Ladunniya zai ga wannan magana na Zarqani, juz'i na 5, shafi na 13, har inda yake koro magana yake cewa illa annahu sara shi'ar al-imamiyya. Yake cewa to sai dai fa sakin rawani ta ɓangaren dama, jelan rawani ta ɓangaren dama, sara shi'ar al-imamiyya, ya zama wato alama ce ta 'yan Shi'a. Yake cewa fayan baghi tajannubuhu litarki tashabbuhi bihim. Yake cewa to fa abin da yafi ku saba wa 'yan Shi'a, ku nisanci sakin rawani, jelan rawani ta ɓangaren dama. Bayan fa ya ce babu dalili a kai, amma saboda kurmi 'yan Shi'a suna yi, na 'yan Shi'a ya fi dalili, to a saba wa 'yan Shi'a. Haka akwai matsaloli da yawa, kamar matsalar yin salati, sallama ga fardi, misali kamar yadda 'yan Shi'a suke yin sallama ga Imam Ali alaihi salam, misali su ce alaihi salam sun ka ambaci daga wani bayan Allah su ce alaihi salam. Wannan matsala ma sun tabbatar da cewa menene, ba laifi ba ne ba yin sallama ga rayayye ga matacce, amma sai suka ce amma makruhi ne, a nisanci yin haka saboda 'yan Shi'a suna yi. Haka matsalar bayyana bismillah a komai mustahabbi ne, sunnan manzon Allah ce, an ruwaito daga Imam Ali alayhi salam har a littattafansu, amma shi ma suka yi fatawa suka ce a saba wa 'yan Shi'a a cikin bayyana bismillah a sallah da wani sallah. Saboda menene? Kurum a saba wa 'yan Shi'a. Shin dan Allah yanzu mai faɗa, masu faɗa irin waɗannan hasu za su yi tutiyar sunna sunna, bayan ga Annabi abin da yake daidai an ce a nisance shi saboda 'yan Shi'a suna yi? Wato ku yanzu mazhabar sunnar da suke nufi in sun ce sunna, ta'assubanci na kungiyanci da kiyayya ga 'yan Shi'a shine sunna, ba wai sunna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Tunda a haƙiƙa ga sunna annabin nan ta tabbata, amma an ce a saba saboda a saba wa 'yan Shi'a. Shin yanzu wannan sunna ce? Shin mu da ku yanzu wa yake saba wa sunna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Hakikatan ku ne, hakikatan ku ne, ba manzo Allah kuke bi a hakika ba, ta'assubanci da kiyayya ga Shi'a kuke bi. Wannan yana da wato ainihin muhimmanci masu bin waɗannan mutane su sani cewa a haƙiƙanin gaskiya fatoyi da yawa da ake ɗora ku ba wai hujja bace da dalili a addini. A'a, kawai ta'assubanci ne na ƙungiyanci da faɗa da 'yan Shi'a kawai ke sa a waɗannan fatawoyin. Da haka mutum sai an kare. Kuma abin mamaki, waɗannan mutane sun ƙi cin biri sun ci dila. Za ka same su akwai abubuwan da yawa da suke yi aikin majusawa ne na ibada, wasu aikin kafirai ne ma, amma sun mai da shi ibada, an danganta wa Annabi ana yi. Yanzu kamar ɗora hannu a ƙirji a sallah, aikin majusawa ne suke yi a wajen ibadarsu, majusawa ne suke, amma an ce sunna Annabi ne. Amma abin da ya tabbata sunna Annabi ne an ce a bar shi saboda 'yan Shi'a suna yi. To ina sunna take? Ina bin sunna yake? Kaga ƙaryar sunna kawai ake kenan. Mu kuwa Ahlul Bait alaihi salam abin da suka koya mana shine kyakkyawan mu'amala da wanda suka saba musu da ku da abin da ya kama da haka. Wanda zaka samu ruwaya daga Ahlul Bait alaihi salam kamar yadda ya zo a ruwayar Zarih al-Muharibi daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, yake cewa Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce da ni: "Sallil juma'ata bi adhani ha'ula'i fa innahum ashaddu shay'in muwadhabatan ala alwaqti." Ruwaya ce sananniya cewa Imam Ja'far Sadiq ya ce da Zarih al-Muharibi cewa kayi sallar Juma'a da kiran sallar waɗannan, ma'ana Ahlus Sunna wal Jama'a ko wanda suka saba wa Shi'a. Yake Imam Ja'far Sadiq ya ce saboda suna da riƙon lokacin sallah, da lokacin sallah za su je su yi sallah. Imam Ja'far Sadiq bai ce ka saba musu ba saboda kiyayya ko sun saba mana. Amma ku addinin ku shine menene? A saba wa 'yan Shi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu masu wannan addinin su za su yi wani gorin sunna, su za su yi wani gorin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama? Tabbas ku ne kuke saba wa sunna, ba mu ba.